To akwai hanyoyin da suka hudo da su na faɗa da addinin Musulunci, waɗanda babu shakka hanyoyi ne masu matuƙar muni, waɗanda ake kwankwaɗa ma addinin Musulunci azaba da su a yau. Yana daga cikin waɗannan miyagun hanyoyin, ‘yan uwa musulmi, abin da suke kira divide and confuse. A raba kan musulmi, sa'annan a kawo ruɗu da tashin hankali a cikinsu, la haula wala quwwata illa billah. Ta yadda za ka ga al'ummar musulmi a yau. Za ka ga al'ummar musulmi a yau, ‘yan uwa musulmi, suna cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali ta faɗace-faɗacen da ke shiga tsakaninsu, ba faɗace-faɗacen da ake yi tsakanin musulmi da Kirista ba, a'a, faɗace-faɗacen da ake tsakanin musulmi da musulmi. Za ka ga ga kashe-kashen addini nan daban-daban, wannan ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne. Musulmi a cikin ƙasa ɗaya za ka ga sun kasu kashi-kashi, abin da bai kasa kashi 20 ko 30 ba, kuma da yawa daga cikin kashe-kashen suna kafurtar da junansu ne, wasu ma har sun kai ga ɗaukar makami tsakanin junansu, wasu kuma suna nan suna jefar juna da baƙaƙen maganganu, suna zagin juna, suna ƙoƙarin sabbabar da tashin hankali da fitina tsakaninsu, wanda babu shakka wannan ba zai taimaka ma addinin Musulunci da komai ba, babu abin da zai kawo ma Musulunci face shi baya, kuma babu abin da zai ƙarawa face cin nasara ga Yahudu da Nasara da sauran makiya addini. Wanda ‘yan uwa musulmi, ku duba ku ga rikice-rikicen addini da muke da su ko da a cikin ƙauyukanmu ne, mu kalli irin gaba ta addini da muke da ita. Wani ma idan ka bincike shi zai ce maka shi musulmi ne, amma ƙur'anin da kake karatu ba cikakken ƙur'ani ba ne. Wani kuma zargi yake yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba manzon Allah ba ne. Wani kuma kallo yake yi su Abubakar As-Siddiqul Akbar ba dattijan kirki ba ne. Wani kuma ‘yan gyare-gyare ke gare shi a cikin ƙur'ani. Yana gani akwai wasu ayoyin ƙur'ani waɗanda aka yi wata almundahana a cikinsu, ba haka Allah ya saukar da su ba. Kowace ƙungiya da abin da take ƙoƙarin kiran mutanenta zuwa gare shi. Muna nan muna ta fitina tsakaninmu, su ko Yahudu suna can suna ƙara taimaka muna ga yin fitinar. Inda ake buƙatar makami tuni sun kai makami, inda ake buƙatar kuɗi kuma za su kai kuɗi domin su rura wutar fitina tsakanin musulmi. Sai su koma gefe suna gwada masauran addinai, ku duba ku ga musulmi, ku duba ku ga addininsu, addini ne na tashin hankali, addini ne na fitina, addini ne na musiba. Suna ƙara nisantar da mutane daga addinin Musulunci, saboda ku yana da wahala wanda ba musulmi ba, bai san abin da ake kira Musulunci ba, ya kalli halayyar musulmi a yau ya ce yana da sha'awar shiga addinin Musulunci. Domin ko babu wani abin madalla tsakanin abin da yake faruwa cikin musulmi, babu abin madalla ga al'amuran da suke faruwa a cikin musulmi a yau. Babu wani abin koyi na gari, kuma babu wani abin buga misali, la haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, za su riƙa recruiting, suna aiko malamai domin su ƙara rarraba kan al'ummar musulmi. Za a ɗibi Larabawa daban-daban, a kai su ƙasar Amerika ko wata ƙasa mai jibintar Amerika, a karantar da su wasu miyagun aƙidu, a ba su kuɗaɗe da dukkanin taimakon da suke buƙata, domin su shigo cikin garuruwan musulmi Su haddasar da bala'i da fitina, waɗanda tuni Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya yi ishara zuwa gare su. Annabi sallallahu Alaihi wasallam yake cewa du'atun ala abwabi jahannam. Nan gaba fa idan duniya ta kusa ta tashi, to za a samu wasu malamai masu kiran mutane zuwa ga ƙofofin jahannama. Malaman suna karatun Ƙur'ani, suna karatun dukkanin abin da musulmi ke karatu, to sai dai kiran da suke yi ba kira ne zuwa ga hanyar Allah ba, suna kiran mutane ne zuwa ga ƙofofi na jahannama, la haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha. Wanda ya karɓa musu a cikin kiran da suke yi, to babu shakka za su jefa shi ne a cikin wutar jahannama, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Marwaici wannan hadisin ya ce sai na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallahi sifhum lana, ya Rasulallahi sifhum lana, ya Annabi ka sifanta mana su domin in sun zo mu gane su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hum qaumun min jildatina, ai mutane ne waɗanda suke da fata irin tamu, Larabawa ne, yatakallamuna bi alsinatina, suna zance da irin harshenmu, ba mamaki suna zance ne da harshe na Larabci, amma kuma suna kiran mutane ne zuwa ga ƙofofin jahannama. To Annabi ya ce duk wanda ya karɓa musu za su jefa shi a ciki. Wanda duk ya ɗauka tarihin musulunci a duniya a daidai lokacin 1917 har zuwa 1948, na tabbatar da cewa zai san wannan abin da nake faɗi, kuma zai gaskata wannan abin da nake faɗi. Domin ku a daidai lokacin ƙasar Amerika ta riƙa ɗibar malaman Larabawa waɗanda ba su yi zurfin karatu ba tana kai su ana ba su training. Da yawa daga cikinsu da suka dawo sun yi ta halattar da miyagun al'amura. Akwai malamin da har yau akwai littattafan shi da ya wallafa. Abin da yake faɗi, lokacin da Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya rayu, mutane ƙauyawa ne, kuma mutane jahilai ne, kuma mutane ba su san abin da suke ba, don haka sai aka ce namiji ɗaya yana iya ya auri mace huɗu. To amma yanzu da aka waye, aka san abin da ake yi, aka kore jahilci, wannan hukuncin an kore shi, don haka namiji zai auri mace ɗaya ne. Idan ko aka ce namiji zai auri mace huɗu, ya ce to Allah ya zalunci mata, la haula wala quwwata illa billah. Wannan yana daga cikin training ɗin da Amerika ta ɗibi wasu Larabawa ta ba su, kuma har wa yau, har zuwa ga yau akwai dubun dubatar mutane masu wannan fahimta. Bugu da ƙari, akwai wasu da aka ɗibe su, suka je suka dawo, sai suka fara faɗa da hijabi. Ai, ƙasashen Larabawa ƙasashe ne masu zafi, kuma mutanen wannan zamanin jikinsu bai ɗaukar zafi sosai. Idan suka ji zafi za su faɗi su yi rashin lafiya, ba irin mutanen da ba ne. Don haka mata su daina lulluɓe hijabi. Ko da za a lulluɓe hijabi, to a bari su lulluɓa a ƙasashen da yake akwai yawan sanyi. Dama musulunci ya sanya sa hijabi yana matsayin sunna ga mata domin a kare jikinsu daga jin sanyi. To sai a bar wannan hukuncin a yi aiki da shi a ƙasashe masu yawan sanyi, la haula wala quwwata illa billah. Wasunsu suka dawo suka ce a'a, babu matsala, ana iya a sha giya. To sai dai za a sha ta yawan da ba zai iya hana mutum ya yi sallah ba. Domin Allah cewa yi la taqrabu salata wa antum sukara. To idan ba ku maye in kun sha giyar ku ci gaba da shan abinku, la haula wala quwwata illa billah.
Wasu da suka dawo su suka taimaka aka buɗe gidan sinima, wai faɗakar da mutane ne ake yi. Za a sa kasusuwan batsa daban-daban domin a faɗakar da mutane. Wani gurin cikin kasusuwan ana koya ma mutane yadda ake jima'i ne, wani gurin kuma ana koya ma mata yadda za su yi ma mazajensu kwalliya ne, wani gurin kuma ana koya ma samari su zama jarumai su iya yaƙi ne, haka dai suke ta ta'awili daban-daban domin halattar da abin da duk da ƙaramin yaro ya san da cewa haram ne. Wasu kuma suka ce, ai bai kamata a ce mace ta gadi kaso ɗaya ga abin da ubanta ya bari ba, alhalin namiji yana gadon kaso biyu. Domin ku a can da aka yi wannan hukuncin, mace koyaushe tana ƙarƙashin namiji ne. Idan uban ya mutu za a ba ta kashi ɗaya sai a ba ɗan uwanta namiji kashi biyu, domin tana ƙarƙashin mijinta na aure. Idan mijinta ya mutu, kuma ɗan uwanta shi zai ɗauke ta ya riƙa ta, don shi na a wannan lokacin ba ta buƙatar a ba ta kashi biyu. To amma a yanzu da in mijinta ya mutu, za ta rasa wanda zai iya ɗaukar nauyinta da ɗiyanta, to labudda a ba ta kashi biyu kamar yadda aka ba namiji. Idan ku ba haka ba, to babu shakka addinin Musulunci ya zalunci mata kuma ya tauye musu haƙƙinsu, la haula wala quwwata illa billah. To akwai ire-iren waɗannan daban-daban da Yahudawa suka yi ta turuwa cikin musulmi, domin su ga cewa sun yamutsar da addinin Allah, domin su ga cewa sun sanya ma waɗanda suke sha'awar shiga addinin Musulunci shakka game da addinin. Da yawa akwai waɗanda suke cewa suna sha'awar shiga addinin Musulunci, to amma idan sun shiga Musulunci ina za su je? Domin ko idan sun yi wannan ɓangaren, mutanen wancan ɓangaren na musulmi za su ce musu kafurai. Idan sun koma wancan ɓangaren, wani ɓangare za su kafurta su. Don haka su ba su gane ko a cikin musulmi wani ɓangare ne yake akan gaskiya ba. Kuma kowane ɓangare yana iddi'a'in cewa shi yake riƙe da littafin Allah. Akwai malamin da aka kai Amerika domin a yi mishi wasu kusa-kusai don ya zo ya kawo tashin hankali da rashin fahimtar juna a cikin musulmi. Ya je aka yi mishi kos, Allah Maɗaukakin Sarki ya azurce shi da tabbatuwa a kan imanin shi. Sai ya kasance kos ɗin da aka yi mishi ya zama mishi dalili na gane sharrin Yahudu. Da ya zo maimakin ya karantar da abin da suke so, sai ya yi amfani da abin da suka karantar da shi ya riƙa tona musu asiri. Sai suka kama shi, suka ce ai yana ƙoƙarin kawo tashin hankali ne a cikin ƙasa da rashin jituwa, don haka za a kai shi kotun duniya ta yi mishi hukunci. Aka kai shi kurkuku aka rufe. Kullum cikin kurkukun nan karatun Ƙur'ani yake yi. Gashi babu Ƙur'ani hannun shi amma kuma karatun Ƙur'ani yake yi, domin dama hafizin Ƙur'ani ne. Sai suka ce, ai abin da ya kamata a nakasar da shi. Aka samu fitila mai matuƙar haske, aka yada mishi, wadda fitilar babu shakka ta yi sanadiyar makabcewar shi. Amma duk da makamtar da ke gare shi kullum karatun Ƙur'ani yake yi. Wata rana sai aka buɗe wani zaki daga gidan zu wanda yake kusa ga inda aka ɗaure shi. Zakin ya tsallako ya shigo cikin ɗakin. Fatarsu idan zakin ya cinye shi, gari ya waye sai a ce ai zaki ya kuce daga gidan zu ya zo ya canya malam wane. Sai a kwashi dukiya mai yawa a ba iyalin shi domin a rufe bakinsu. La haula wala quwwata illa billah.
Wannan dattijon yana zaune na karatun Ƙur'ani, sai ga zaki ya iso. Zaki ya dubi dattijo na karatun Ƙur'ani, idanu sun rufe, ruwa kawai suke yi. Sai ya zo gun wannan mutumin ya kwanta. Mutumin ya lalaba ya ji abin da ke tare da shi, bai daina karatun Ƙur'ani ba, ya riƙa shafar kan wannan zakin, zaki na zubar da hawaye. La haula wala quwwata illa billah. Har gari ya waye suka tarar da zaki yana zub da hawaye. Suka zo suka cire zakin, suka kwashe shi, suka ɗaga da shi zuwa wata kurkuku inda daga ƙarshe suke nufin za su kashe shi. Tunda dai sun bi dukkanin hanyar da suke bi, sai mishi kisa na lumana wanda ba za a ce an kashe shi ba, amma kuma abin ya ci tura. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. To ‘yan uwa musulmi, haka Yahudu za su yi ta kawo ƙungiyoyin addini daban-daban domin su ruɗar da addinin na musulunci. A lokacin da kace annabi ya ce kaza, wani na can na iddi'a'in cewa ƙarya ne. A lokacin da kake ƙoƙarin aikata ibada kaza, wani na can na cewa kafirci ce. Sai ku yi ta fitina wa junanku, ku yi ta jifar junanku da miyagun kalamai, ku yi ta jifar junanku da ƙazuffa daban-daban, sa'an nan ku yi ta roshe abin da kuke ginawa da kanku, la haula wala quwwata illa billah. Wani lokaci sai ‘ya'yanku su tashi, su ga kuna faɗa tsakanin junanku, su ga irin sharrin da kuka kawo a cikin ƙasa, sai su fara ƙyamar addini irin wanda kuke yi. Ba mamaki ba Yahude sai ya ribauce su ya jefa su cikin fahimtar shi. Wanda babu shakka wannan yana daga cikin abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasashenmu. Domin wallahi da yawa daga cikin samari ba su da sha'awa ga addinin musulunci. Da yawa daga cikin mutane ba su da buƙata da addinin musulunci. Saboda ko abin da suka ga mu musulmin muna aikatawa, la haula wala quwwata illa billah.